ترقينا إلى الذكر والهدي. وأوجزت لو أتنبت في حق سيدي فريد أديم الشبيه غير مؤملي. وباب بسيط كامل مد واف طويل غباب مذوقا المفضل. وأحسن مدحا صنع متنا مسلسلا بأحسن ممدوح وأفضل مرسل. نعم.
Na'am.
وأوجزت لو أتنبت في حق سيدي
Shehu ya ce wa aujastu, ina taƙaitawa, ina yin ijazi fi haƙƙi sayyidi a cikin haƙƙin shugabana, lau a tsanabtu ko da na yi ɗinabi na buɗa na faɗaɗa.
لو
Faridin wanda yake shugabana faridin makaɗaici, manzon Allah makaɗaici ne, adimu shibihi marashin tamka shine manzon Allah.
عديم الشبه
Babu wani abu da za a ce ya yi daidai da sayyidina Rasulullahi, babu shi. Adimu shibihi kenan. Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi bashar. Man rama zalika saffihi, duk wanda ya nufin a kamanta shi da shugaba to wannan ka ce masa wawa ne. Duk wanda ya nemi a kamanta wani abu da annabi, wani abu ba daidai da manzon Allah. Khairu mu'ammali, fiyayyen wanda yake abun buri. Ma'ana kaga shi law adanatu wa audastu law adanatu fi haqqi sayyidi, shi duk inda ka kai da faɗan annabi da faɗan darajojinsa, wato kamar baka faɗi komai ba ne. Yawwa, tunda ba haƙuri annabi, manzo Allah teku ne shi alayhi salatu wassalam, teku ne wanda ba wanda ya san iyakacin wannan tekun, irin asrarin da Ubangiji tattare a wannan janabi mai girma, ba wanda ya sani sai dai shi Allah ɗin. Yasa ba wanda ya iya faɗar annabi sai dai Allah. In kana so ka san annabi to alƙur'ani za ka duba ka ga ya ƙasaitar manzon Allah yake. Sai dai in baka san yadda za ka duba alƙur'anin ba.
وباب بسيط كامل المد وافر
Na'am, da wilu ubabun.
طويل الأباب المدى قال المفضل.
Yawwa, madhu ɗaha, yaban shugaba wanda yake almufaddal, abin fifitawa. To shi yaban nan nawa fa baharun basiɗin, bahari ne wanda yake teku ne wanda yake yalwataccen teku, kamilul maddi, mai cikar miƙuwa, wafirun wanda kuma yake cikakke shi kogin, ɗawulu ibadin wanda kuma yake mai tsayin shi kogin, wanda yake mai tsayin igiyar ruwa, igiyarsa wato tashin kufansa abu ne wanda yake mai tsayi miƙaƙƙe. To kaga nan wajen duk wato ɗannin gwaninta ce ta Shehu, irin saninsa da ilimin balaga. Akwai a daga cikin buhur na su Larabawa na waƙa ko akwai bahar basiɗi ko, yawwa, akwai kuma wafirin ko, akwai wafirin albaharul wafir, akwai albaharul wafir. To kuma kaga duk yana faɗan irin shi yaban nasa ne. Yawwa, daga cikin wannan buhur na su Laraba babu wani bahari da Maulana Shehu Ibrahim bai ɗauka ya yi ban manzon Allah da shi ba, babu, duk ba wanda bai ɗauka ba. Yawwa, kaga shi dai diwani dai albahar tsawili ne. Na'am.
وأحسن مدحا صح متنا مسلسلا
Wahassinu ice ina kyautata yaban saha, yaban nan da ya zama ya inganta matanan wajen matanin shi, wato yaban musalsalan abin yi wa kuma salsala. Kaga nan kuma ya shigo ilimin hadisi kenan. Yawwa, akwai hadisi musalsali ko an san matani ko. La ahsana mamdudi, ga mafi kyawun wanda yake abin yabo, wa afdal mursali, kuma mafificin aikowa. Tawatar qad'an, tawatar ya ce ya jeranta qad'an a yanke. Kaga ya shiga kuma ilimin hadisi, akwai hadisi mutawatiri. Yawwa, anna ɗaha Muhammadan, cewa shi ɗaha shugaba sallallahu alaihi wasallama Imamu jami'in rusul, shine limamin shugaban dukkanin ma'aikan Allah, balantana waninsu. Yawwa, shine shugaban dukkanin ma'aikan Allah, khairu mukammali, fiyayyen wanda yake mukammala abin cikawa. Hu fatihun, shi fa manzon Allah fatihu ne.
والختم.
Yawwa, shine fatuhu, shine mabudin alkhairi, shine mabudin arziki. Yawwa, shine na farko, shine buɗe dukkanin samuwa mako. Kaga yana faɗa a cikin hadisin Muslimu, yan ana awwalu man yaqra'u babal jannati, ni ne farkon wanda zai kwankwasa ƙofa aljanna.
Shi ne ya buɗe ta. Kuma a cikin hadisin, a cikin wani hadisi yana faɗa na cewa awwalu ma khalaqallahu nuru Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hasken shugaba shine farkon abin da Allah ya halitta a hadisin Jabiru ko. Sannan kuma shine farko. Idan mun duba kuma shine farkon ana awwalu man tashaqqa anhu al-ardu, shine farkon wanda zai fara bayyana a alƙiyama. Yawwa, kuma in ka shine dai da awwaliya, ya awwalal awwalina Muhammadin, shine na farkon farko manzo Allah. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama shine mabudin arziki. Utitu mafatiha khaza'in al-ardi a cikin hadisin Buhari, an ba duk mabudan taskar kasa, waju ilal fiyadi, an sanya mun su a hannuna in ji annabi. Kaga shine mabudan arzikin gabaki ɗaya. Yawwa, to shine fatu alfati lima agula kenan. Salatul fati da muke ba shine mabudin dukkanin abin da aka rufe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal khatam kuma shine ƙarshen, shine na farko, shine na ƙarshe sallallahu alaihi wasallama. Shine cikamakin annabawa, shine cikamakin dukkanin alkhairi. Yawa, duk wani abu in ka zo da shi in ba annaba a ciki to abin nan zai zama abin jefarwa. Ahmadu shine Ahmadu Nasiri mai taimako na. Hadani ya shiryatar da ni ila zakal jamali, zuwa wannan jamala almujammal. Yace uhibbu wa rabbil baiti Ahmad sayyidi, ya ce na yi rantsuwa da ubangijin wannan ɗaki shine Ka'aba. Uhibbu Ahmad sayyidi, inji Shehu Ibrahim, ya ce wallahi ina son annabi, wallahi ina son annabi, inji Maulan Shehu Ibrahim, wallahi ina son annabi. Wa zinatu ruhi, ya ce wallahi shine ado na ruhina.
وهو كافي وموت.
Yace shine kafi kogona. Ma'ana kogo komai ba yanzu dabbobi in suka ga abin firgita ba kogon suke tarowa ba, to ni ma wajen manzon Allah nake taro lamari na, komai nawa na tattare shi gurin annabi, da shi nake koyi, shi nake duba, shi nake ƙauna, shi nake so, shi nake alfahari da shi. Shehu Ibrahim kenan. Allah ƙara masa yadda. Nan za ga yadda ake faɗan annabi, ake girmama annabi. Wa mau'ili kuma shine makomata annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina. Ƙara annabi wasila, ƙara shaukara ma, ƙara jaddada rama ga shehi. Allah ka tabbata waliyan wani siran gare mu, dangogin bala'i Allah ka ije mana, Allah ka mana liɗifi, ka laɗafa mana, ka mana sira, ka rufa mana asiri. Allah ka kiyaye mu, ka sa mu cikin tsarinka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Akwai ƴan uwanmu wanda sun yi tafiya, muna addu'a Allah da mana da su lafiya. Allah ka tsare mana su, ka mana su lafiya. Kuma Allah ka kiyaye mu, ka sa mu cikin amincinka, ka sa mu cikin amincinka, ba mu lafiya, ka biya mana bukatunmu. Allah ka raba mu da wahala duniya da lahira. Allah ka mana buɗi da yawa, ka mana liɗifi da yawa. Allah mu raunana ne, ba ma son wahala, ba ma son kunci. To Allah ka mana buɗi da yawa. Ƴaƴanmu da zuriyarmu Allah ka tsare su, maƙotanmu gabas da yamma, kudu da arewa, da mu kanmu duk gaba ɗaya, duk bukatunmu na alheri Allah ka biya mana. Allah ka tsare mu, ka tsare iyalinmu, abin da muka sa gaba Allah ka taimake mu. Maulidi ya matso, Allah ya sa mu shige shi lafiya. Kuma duk hidimominmu da muke na maulidi Allah ka taimake mu. Allah ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, kiyaye mu, kiyaye mana zawiyan mu. Albarka sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ilafi uku da laqad ja'akum. Allah ya amintar da mu. Sallallahu alaihi wasallam. Salatul fati da fatiha ɗaya hadiya ga shehi sallallahu alaihi. Iya mu gaba ɗayan Allah gafarta mana ya gafarta musu. Kul huwallahu uku, salatul fati da mu da su gaba ɗaya Allah gafarta mana su. Allah ka mana liɗifi, ka biya mana buƙatunmu. Allah biya mana buƙatunmu. Akwai wanda suke aikowa mai musu addu'a, to Allah da mu da su ɗin duk ka san buƙatunmu, Allah ka biya mana. Fatiha da salatul fati. Assalamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.